Alhamdulillahi, yau sai a ce abin farin ciki ya samu. Gashi nan ka diba dai ka gani, mota ta biyo dawa ne mota ta yi irin waƙa tafiya bisa waƙa hanya. Alhamdulillah, ba dai ka gani. Da awowi ne ake yi na ganin arka ne ana tuman kwaɗo. Abin nan wanda aka ce mota tana ta tuma tana ta abubuwa da sauransu. To isu ga ka muna bisa hanyar Doso zuwa Gaya. To a matsayinka na direba, shin wace kalma za ka iya furta mana sakamakon haihuwar ga hanya da ka yi a yau, kasancewar ta haka, idan ka tuna da lokacin da take da da kuma halin da ka isko ta yanzu?
Wallahi sai dai mu hamdala. Wallahi alhamdulillah, muna godiya matuƙa saboda wannan hanya. Ni tun wani lokaci muke bisa gare ta, ina hitowa daga Lome, daga Ghana, ina biyowa da motoci nan ga wahala ba irin wanda ba ku gani ba. Iri iri, babban mota wallahi sai direba ya baka tausayi. Yau ga mu fara'a muke yi, wallahi tallahi yau Allah ya gwada muna abin da suke nufi ga jama'a. Wallahi sai farin ciki, sai farin ciki, saboda wallahi Gaya, Doso Gaya, wannan hanyar ta wahal da mutane. Ko da sun ka taho, wallahi sun iske jama'a da wagga matsala.
Na'am.
Kuma sun ɗauki alkawali wallahi za su goge mana hawayenmu. Wallahi alhamdulillah.
Hawaye sun gogu kenan.
Kwarai da gaske, daga nan 'yan Najeriya wallahi fara'a suke saboda wannan hanya babban hanya ce wadda take sa abubuwa cikin ƙasar Nijar. Wallahi alhamdulillah.
Ga shine garin Bela. To yanzu na hanya ce tiriyan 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 ta kama. Sai Gaya. Sai Gaya. Ga ta ha. Kuma kun ga dawarsa ga ta nan, masha Allah, tsawon shar. Alamar da ke nuna cewa damana bana wanga yanki Allah ya ce amin. Kuma hanya ga ta nan, tabarakallahu masha Allahu, tsab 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 da ita. Ta kama kenan sai Gaya. Hanya abin da ake ce ma hanya ga ta nan tsab tsab tsab. Sai a ce godiya ga hukumomin jamhuriya ta bakwai da suka gudanar da wannan aiki wanda ya kawo sa'ida da kwanciyar hankali da farin ciki a cikin zukatan mabiya ita wannan hanya da kuma bunƙasuwar tattalin arzikin wannan yanki da kuma ƙasa baki ɗaya, saboda hanya ita ce arziki. Kambata hanya mai zuwa Kamba cikin Najeriya, wadda kuma mai zuwa Gaya ce. Ga hanya nan, duk wanda ya gani ta, ta hanya ta yi ta tsaru tsaf, wani sha'awa. Mutane na harkokinsu na arziki, suna kai suna kawowa, kasuwanci yana bunƙasa, zaman lahiya da kwanciyar hankali sun wanzu. Kenan sai a ce alhamdulillah, wannan yanki na ƙasanmu wato akwai sa'ida da kwanciyar hankali da tsanaki. Don haka ma kenan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya za a iya zauwa domin mutane su tabbatar da cewa gwamnatin jamhuriya ta bakwai ta cika wasu daga cikin alkawuran da ta ɗauka ma mutanen wannan yanki, musamman ma hanya da sauran wurare masu muhimmancin gaske sosai, wanda sakamakon haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammadu Bazoum za ya kawo ziyara ta musamman wanda za ya ziyarci wurare daban-daban. Domin haka mutane in ka dubi fuskokinsu suna cike da murna da farin ciki. Duk wanda ka tambaya sai ce babban abin da ya faranta musu rai shine samar da wagga hanya da aka yi, wadda an yi wani lokaci mutum in ya biyo nan to wata ƙwarya-ƙwarya azaba ce za ya sha sakamakon rashin kyawun hanya. To amma yanzu in ka dibi motoci suna ta zu suna wucewa, zu fi suna ta wucewa, abin gwanin ban sha'awa. Kenan sai mu ce alhamdulillah, Allah saka mu hukumomin jamhuriya ta bakwai. Wanga shine tsarin aika kaɗan daga cikin tsarin ayyukan hukumomin Renaissance na ɗaya da na biyu da na uku, wanga wanda muka yi ma taken consolider et avancer. Allah ya ba mu sa'a da rabo kuma ya taimake mu. Sarki komi lokaci ne, da wagga hanya sai an yi awa da awanni bisa gare ta ana ganin arka ne, yanzu kuma sai tarihi. Doso Gaya, Doso Gaya, ga mu mun zuba.
Dosa Gaya